Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Mahaifi kashi na 13. Ya gabatar da Mansur Shamsiya a gurin su Yusuf da Sani, sannan ya gabatar da yayyen nasa Yusuf da Sani a gurin Mansur da Shamsiya. Yusuf ya ce, yanzu wannan kuma su ne waɗanda kake jira, su ne za su taimaka maka a aikin? Ce ƙwarai da gaske. Ko ya gaya muku aikin da za ku yi? Mansur, Shamsiya su kalli juna, sannan su kalli mai gidan nasu, kana su kalli shi mai musu tambayar, sannan suka girgiza kai. Ya kamata ya gaya muku tun kafin ku bar wannan ƙasar, domin gagarumin haɗari ne za ku tunkara a gabanku, kuma na tabbatar da cewa idan kuka sake kuka bi shi, to za ku yi da na sani. Nan Shamsiya ta ce, yallaɓai, me yake shirin faruwa ne? Mansur ya ce, oga, me ɗan uwanka yake faɗa? Wani irin da na sani za mu yi? Usman ya ce, yaya, ban so kai musu wannan maganar ba, domin zuciyata tana ayyana min wani abu game da wannan maganar da kake min. Amma ina dannewa, ina ganin kamar yaya kai ɗan uwana ne, son da kake yi min shi yasa kake hana ni tunkarar wannan abin da na sa a gabana. Amma yanzu zuciyata ta fara wani wasuwasi. Anya, yaya, ba ka fatan mutuwar baba ko don wani abu? Yana faɗin haka, Yusuf ya taso a hanzarce ya kwaɗa masa mari, ya ƙara kwaɗa masa mari. Ganin hakan ya sa Shamsiya kau da ido, hatta shi kanshi Mansur kau da ido ya daga kallon marin da ake yi wa ogan nasa. Sani kuwa zuwa ya janye ɗan uwan nashi yana faɗin, haba yaya, me haka? Da hankalinka da nutsuwanka za ka dake shi? Mari fa, shi baka jin abin da yake faɗa mai saboda shi ɗan iska ne? Yana nufin mene? Wani abu nake so da nake son da nake hana shaka? Har zai kice wai ina son mu rasa baba? Kenan ina son kashe shi. In haka ne zan iya cire kuɗi na ne zunzurutu na bayar don a yi masa aiki? Ko ma menene yaya? Ko ma menene ka bayar? Wallahi ko zuciyarka ka ciro ka bayar, ka ce a dasa masa. Muddin ina cewa zan yi wannan abu kana hana ni, to abin da zuciyata za ta ayyana min kenan, hassada kake yi da lafiyar baba. Idan kuma kana ganin kai za ka yi abin da zan yi, to ka yi. Ai ba hana ka yi na yi ba. Usman ya faɗa a zuciye saboda shi kanshi abin ya ƙona masa rai. Sannan ya fice daga ɗakin. Ganin haka ya sa Mansur, Shamsiya suka rufa masa baya. Fita daga asibitin ya yi gaba ɗaya, bai ma san suna bin sa ba, sai da ya tsare mai a daidaita sahu yana shirin shiga, sannan ya ga su ma sun zo sun shiga. Nan ya ma rasa to ina ma mai a daidaita sahun zai kai shi. Kawai sai tuno da anguwar da wannan tsohuwar take. Nan ya ce a kai shi can. Lokacin da mai mashin yake tafiya kan titi, sai Mansur ya ce, oga, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ni kaina ina so na san menene manufar dalilin da ya sa yayanka ya faɗa maka wannan abu. A maganar da ka faɗa a can asibitin, na lura kaman kana son taimakawa mahaifinka ne da wani abu, shi kuma yana ƙoƙarin don kwafar da kai. Ka kira mu mu taimaka maka, shine nan ma mu ma yake so Ya cusa mana tsoron abin saboda kada mu taimaka. Haka ne? Haka ne, Mansur. To don Allah don Annabi, wane ne za a ke nuna masa wannan abu ya ga cewa ba ƙiyayya ne ake nuna masa ko kuma ana son mutuwar shi wanda mare lafiyan da za a taimakawa ba? Oga, ko ni ne, abin da zuciya za ta fara ayyana min kenan. Ina shirin na taimakawa babana mare lafiya, ana hana ni. Babban abin da zan fara kawowa shine idan ubanmu ɗaya ko yana da wani abu wanda ko babanmu yana da wani abu wanda ya bashi, mu ba mu san yana ya bashi yana gunsa ba, ko kuma yana so ya danne mana haƙƙinmu idan baba ya mutu, ko na wani kadara namu ko kuma wani abu dai wanda ya shafanci idan baban yana raye, to dole yana mallakinmu ne. Ko kuma wani abu ya shige masa gaba yana so ya kawar da baban domin kuɗin da yake da shi, ma'ana domin gado. Wannan shine abin da zai fara kawo min a rai. Ita ko Shamsiya, tun lokacin da Yusuf ya gaya masu muddin suka bi Usman suka bi shi wata ƙasa, to za su yi nadama, suna cikin haɗari. Zuciyarta take firgice, take ruɗe. Babban burinta ta ji menene zai kai su kuma ina ne za su je. Saboda haka ta ce, mai gida, ni ba wannan ne a gabana ba, don Allah ka gaya mun ina ne za mu je kuma menene za mu yi, me ɗan uwanka yake shirin gaya mana, ba mu tsaya je ba muka taho. Mansur ya ce, Shamsiya, ki kwantar da hankalinki, kin yarda da ni? Na yarda da kai, Mansur. Na tabbatar da cewa idan kin yarda da ni, to kin yarda da oga. Haka ne, na yarda da shi fiye da yadda ma na yarda da kai. To, kin tabbatar dai ba zai ɗauke ki ya siyar da ke ba ko ya kai ki inda za a hallakar da ke, alhalin kuma tare da shi za mu je. Haka ne? Eh, wata zuciyar tana gaya min haka, wata zuciyar kuma tana gaya min saboda son da yake yi wa mahaifinsa zai iya cusa mu inda za mu je mu rasa rayuwarmu gaba ɗaya daga mu har shi. To wannan kuma ba zan ƙaryata ki ba, amma ya kamata mu ji ta bakinsa. Eh, magana da ki faɗa gaskiya ne, magana da yayana ya faɗa gaskiya ne, amma akwai yanda za mu yi mu kauce wa dukkan wani ruɗani da wani haɗari da ke cikin wannan tafiya. Amma yana da kyau sai mun je ƙasar da za mu je tukun, sannan za mu tsara dukkan wani shiri da za mu yi. Kai daman na gaya maka ai planning ne, ko wata dirama ce. Oga, na fahimce ka tun a can, kuma ita ma na mata bayani. Dirama ce za mu je mu yi. To, oga, mai gida, dirama ba za mu yi dirama a ƙasar mu ba har sai mun je wata ƙasar? Kamawa ta yi Shamsiya. Da ba don hakan ba, ni kaina da ki ganni kin san ni ba ɗan dirama ba ne. Zan tsara da yadda za a yi, idan ai kuma bai ba zan gyara, amma bai ki taɓa gani na cikin dirama ba. To a wannan karan ni ne mai tsarawan kuma ni ne babban jarumi a cikin kafcan. Kin ga kuwa ku ƴan kallo ne ma, ku masu taimakawa ne daga gefe. Ko da wata matsala ta faru, to ina kyauta zaton ba za ta same ku ba. Ni ne za ta fara samu. Kafin kuma a ce abin ya tsallako gare ku, to zan ba ku oda akan kowa ya baro ƙasan ya dawo gida. Shikenan mai gida, na yarda da kai, kuma na tabbatar da cewa dukkan abin da mu tsara insha Allahu Sai mun samu nasara a kansa. Haka nake so. Lokacin da suka ƙarasa cikin anguwan, nan suka tsaya, nan mai daidaita ya fakin, suka sako, ya laluba jikinsa ma babu kuɗi. Nan dai Mansur ya biya. Daga nan suka ƙarasa cikin gidan, suka ƙarasa ƙofar gidan tsohon. Shi ya fara kwaɗa sallama. Wani yaro ya fito ɗan kimanin shekara 6. Wai an ce wane ne? Eh, ka ce wanda ya zo shekaran jiya ne, wanda su dawo tare da baba daga gidan Alhaji Zakari. Bayan ya koma ya sanar, sannan tsohuwa ta fito ta ce, "Ah, yaro kai ne?" "Eh, ni ne." "Waɗannan fa?" "Waɗannan abokanan aikina ne masu taimaka min wajen aiki. Yanzu haka nan mun zo ne saboda ƙarin wasu bayanai. Kuma na yi mamaki da na ganki a nan, da fashin zan wuce, sai na tuno kin ce ai kada na ke bin ki can." "Eh, ka san daman ba da sassafe muke tafiya ba, kuma ba kwana muke a can ba. Ni sai wajen misalin ƙarfe 11 ma nake tafiya. Kuma ba na baro gidan sai wajajen la'asar, wani lokacin ƙarfe 5." "Haka ne baba. To yanzu za mu iya shiga ciki ne?" "Eh, ku shigo, ku shigo. Ba komai, ku shigo." Nan Mansur, Shamsiya suka fara bin baba, sannan shi kuma Usman ya rufa musu baya. Bayan sun shiga, ta shimfiɗa musu tabarma, nan ta sa yaro ya kawo musu ruwa. Usman ya sha, amma su duk cikinsu babu wanda ya iya shan ruwan. Sannan ta ce, "Yaro, ina jinka. Wace tambaya, wane abu kuma kake neman sani a gurina?" Usman ya ce, "Baba, a wancan karan kin gaya min abin da Alhaji Zakari yake so. Kin ce yana yawan sa gilas kuma baƙi, yana sa ƙananun kaya. Sai dai baki gaya min kuma abin da ya fi ci ba, baki gaya min yana yawan cin abinci ko kuwa?" "Eh to, a zahirin gaskiya Alhaji Zakari baba baya yawan cin abinci, kuma a kodayaushe da za ka duba jikinsa ko na wani yaron shi wanda suke tafiya tare, ba za ka kira shi da karas ba. Karas, karas, karas. Eh, karas yana nan wani ja? Na san shi. Ba shi ne za ki ji masu sai da shi suna masa kirari wai karas baturen gona ba? Wanda shi ne yaro, ka san shi ashe. To Alhaji Zakari yana masifar yawan cin karas. Zahiri duk lokacin da za a gan shi ko a ofis ne, yana nan a ajiye da shi karas. To kamar ita kuma kin ce tana yawan shan kofi, ma'ana dai kawai dai shayi. Eh, tana yawan shan shayi, kuma mafi yawanci gaskiya bata cika so a haɗa mata ba, ta fi son wanda na'ura take haɗawa. Wannan duk mai sauƙi ne. Yanzu haka shirye-shiryen mun ji labarin cewa abun zai iya faruwa da shi kuma da ita yarinyar. Saboda haka muna shirye-shiryen za mu tura jami'anmu ne can inda take, can US ɗin, domin fara ba ta kariya. Sannan ko da shi Alhaji Zakari Baba ya dawo, ba na so ki gaya masa cewa akwai masu kariya da suke bibiyansa, saboda hakan zai iya dagula mana lissafi. Kin san su manya suna ganin iya waɗanda suke bayan su sun ishe su kare su, alhalin ba su san yawan maƙiyan da suke da shi a duniya ba. Haka ne, kuma Alhaji ya tara maƙiya sosai, saboda mafi yawanci idan mun zauna za ka yana ambatan ya fi tuna maƙiyansa akan masoyansa. Wannan kalma tana ayyana mana cewa duk yanda aka yi yana da tarin maƙiya ne masu yawan gaske, kuma wani ya taɓa masa abin da ba zai taɓa.